A hali yanzu dai gashi na an riga an taka dambe na gaba a tsakanin ɗan yalon Bahagon Washa na ɓangaren Gurumada, sai kuma Bahagon Shamsu na Emi na ɓangaren Jamus shi ke da wando miyan goro. Ɗan yalon Bahagon Washa shi kuma shi ke da wando mai kala biyu bulu. Ga dai dambe nan, ɗan yalon Bahagon Washa da kuma Bahagon Shamsu na Emi. An riƙa hannu an yi ƙasa. Yalon Bahagon Washa, Bahagon Shamsu na Emi. Ga dai dambe nan, yalon Bahagon Washa ya ruɗa shi ya zaburo. Gashi nan dai an riƙe hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bahagon Shamsu na Emi. Bahagon Shamsu na Emi da yalon Bahagon Washa. Yalon Bahagon Washa ya ce in rugo-rugo za a yi a yi. Gashi da ya fara ɗauki barni. A yau rugo-rugo ya bi Shagon Shamsu na tasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bahagon Shamsu na Emi, yalon Bahagon Washa. Ga da ne haƙarƙari ya ka taima. Bahagon Shamsu na Emi ya amsai. Bahagon Shamsu ya riƙe shi. An riga an dawo turmi na biyu na wannan dambe tsakanin yalon Bahagon Washa. La! Bahagon Shamsu na Emi ya buga ya haɗi. Shi ya buga kuma shi ya haɗi da kai ne. Wallahi da kai ne ya buga kuma ya haɗi. Wallahi ashe katse shi bugu ne yayi. Na yana bayan hannu ne, wallahi ashe katse shi bugu ne yayi. Za a yi rugo-rugo tsakanin auren. Ga dai damben nan na Gawuna da Aljanin Yahaya. A yanzu dai babu wanda ya buga. Hali yanzu dai za a yi rugo-rugo ne tsakanin Aljanin Yahayan Tarasa da kuma na Gawuna. Shi dai Aljanin Yahaya da tabbas da ya san wannan damben sosai. Na riga na hango Aljanin Yahaya, shi ma na Gawuna gashi nan na ga ya riga ya shigo. Gashi nan dai an to an yi rugo-rugo ana ta ɗauki ba daɗi na Gawuna da Aljanin Yahaya. Ga damben nan dai. An sake warewa. Na Gawuna da Aljanin Yahaya. Ga damben nan dai. Ya san wani na Gawuna, ga damben nan dai. La ilaha illallah. Daga Aljanin Yahaya ya halaka na Gawuna. Halin yanzu kuma ga dambe na gaba nan za a shiga tsakanin yalon Bahagon Washa na ɓangaren Gurumada, shi ke bahago fari da wando multiple color, sai kuma Shagon Jamilun Bangi na ɓangaren Jamus, shi ke da gajeren wando baki. Ga damben nan da yalon Bahagon Washa, Shagon Jamilun Bangi. Yalon Bahagon Washa ya kawo sara. Ga damben nan da yana kawo Shagon Jamilun Bangi na gudu. Ga damben nan an fara ɗauki ba daɗi. Dan yalon Bahagon Washa, Shagon Jamilun Bangi. Ga damben nan dai an kai Shagon Jamilun Bangi ga buhu. Ya kakkauce. Ga dai damben nan, yalon Bahagon Washa da Shagon Jamilun Bangi. Ga damben nan dai. Yalon Bahagon Washa, Shagon Jamilun Bangi ya kai mai bugu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Yalon Bahagon Washa, Shagon Jamilun Bangi. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Shagon Jamilun Bangi, yalon Bahagon Washa. Yalo ya fara gajiya. Shagon Jamilun Bangi yana ta amsa baki yalon Bahagon Washa. Ga damben nan dai. Ga dai damben nan dai. Ya kai mai ga baki. Ya buge shi. La ilaha illallah. Shagon Jamilun Bangi ya halaka yalon Bahagon Washa. Bahagon Washa ya kai mai bugu. Ga damben nan dai har yanzu. Shagon Jamilun Bangi da Bahagon Washa. Ga dai damben nan dai. Shagon Jamilun Bangi, Bahagon Washa, ga damben nan har yanzu. Shagon Jamilun Bangi, Bahagon Washa.
Ga dai damben nan dai, ga damben nan ana ta ɗauki ba daɗi, shagon Jamilun Bangi da Bahagon Washa. Ga dai damben nan har yanzu. Ana ta ɗauki ba daɗi, Bahagon Washa ya sake kawo bugu. Shagon Jamilun Bangi ya kauce. Wannan damben da an yi shi da yawa gidan nan inda Bahagon Washa ya mai kisa uku, shi kuma bai bige Bahagon Washa ko so guda ba. Ga damben nan dai har yanzu.
A ga dambe nan dai ba washa. Ya yi a gidan gurmada. Bahagon Washa. Shagon Jamilu an tanka maka. Shagon Jamilu Bangi bagen wando a Bahagon Washa. Ga a nan dai ana to Allah ka ba mu rabon sa'a.
Ga dai damben nan har yanzu. Ga damben nan dai ana ta fafatawa. Shagon Jamilun Bangi, la haula fi sha'atin lahi. Ayya, Bahagon Washa yawa Shagon Jamilun Bangi kisa biyu lokaci ɗaya, sai da hannun shi ya taɓa sake tasowa an ka ci gaba kuma ya sake ɗauke. Shagon Hayatu da shagon Manu. Ga dai damben nan. Wannan dambe ne wanda a ko ina kusan an jima ba a ga iri ne. Wai Alhaji Shehu Fala mai hoto Sokoto.
Eh,
Rabon da kaga an yi dambe an sa kindi irin haka tun yaushe?
an yi shekara 25.
To yau gashi gashi.
Kai 30 ma tsakanin mai yuka Bahago da Ali Kawoji. Aka wani dambe gaban shago da ɗan dunawa da bawan tarasa aka ce a sa gindi a ɗaure.
Na'am. Aka sa kindi haka. Na'am, na'am, na'am. To ka ga shi na yanzu an sa mai yaran da
Eh, lalle sai bana gaskiya an shekara 30 da yi ne.
To, masha Allah.
Wallahi 30 tabbas.
To masu kallon kuna ji dambe ne wanda dai an yi kusan shekara 30.
30 ba an kai 30.
An kai 30 ma tabbas ne daga Alhaji Shehu Fala mai hoto Sokoto wanda sananne ne duk duniyar dambe babu inda ba a san shi ba. Sai gashi yau an riga an samu sukin diɗin dai gashi nan. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Shagon Manu ne ke dai ta biye shagon Hayatu yana bugu. Ga dai damben nan dai. Ga damben nan dai. Shi ma shagon Hayatu ya sake ya fara tasowa yana rama. Kalin wasa ya ce su dawo cikin hili. To ba mu san daɗa in ba a yi kisa ba ya za ta kasance. Shagon Manu da shagon Hayatu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai shagon Hayatu dai shi ma ya zaburo ya fara yin cikin a shagon Manu, shagon Manu ya kama shagon Hayatu bugu. Wallahi ni na rasa misa Alhaji Shehu Fala yaron ga duk damben su da shi da wannan yaron. Wallahi damben ne da wannan yaron ayya wallahi ya bugi shagon Hayatu.
Wallahi dambe a dambe an sake gaskiya.
Dama ni sai in ga damben nasu gaskiya shi wannan yaron shagon Hayatu din madambacin kware ne.
Amma yau gaskiya abin
Amma sai in ga in suna dambe da shi wannan yaron shagon Manu wallahi yana samu yana ta bugu ne. Yana samun sa'a tai.
yau ma ya samu sa'a dai sosai gaskiya.
Gashi nan dai shi shagon Manu kamar yadda kuke gani dai an riga an ba shi kuɗin shi ₦5,000 ga sunan ga hannun shi. Gashi na ya rugume ɗan uwan damben shi inda shi kuma ran shi ya ɓaci abin bai mai daɗi. An riga an taka dambe na gaba a halin yanzu a tsakanin a ga dambe nan dai biyu an haɗe wuri guda. Dogon Asamo da Bahagon Autan Cindo. La ilaha illallah. Autan shagon Autan Sanin gidan ɗan Kande ya ji bugu ya haɗe daga mai sallah. To yanzu dai ga Dogon Asamo nan a shi ke ya taka dambe a wando tsawon haki da ratsin TikTok. Ga damben nan dai shagon Nura Jango ɗan yalan Alasan ga dai damben nan. Shagon Nura Jango ya kai ma ɗan yalan Alasan wani mahaukacin bugu. Sai da ya tsogon na wallahi ya dawo. Ga damben nan da yare ya bugo shi, shi ma ya kai mai bugu da mangare. La haula wala quwwata illa billah. Shagon Nura Jango eh ho. Wallahi ɗan yalan Alasan ya halaka shagon Nura Jango. Ɗan yalan Alasan ya halaka shagon Nura Jango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An riga an taka dambe na gaba a halin yanzu a tsakanin a Ga dambe nan dai biyu an haɗe wuri guda. Dogon Asamo da Bahagon Autan Cindo. La ilaha illallah. Autan shagon Autan Sanin Gidan Ɗan Kande ya ji bugu ya haɗe daga mai sallah. To yanzu dai ga Dogon Asamo nan a shi ke taka dambe a wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo. Ga damben nan dai turmi na biyu, shagon Hayatu da shagon Manu. Tare damben nan. Shagon Hayatu ya kai mai duka ya mai haƙarƙari. Ga damben nan dai. Shagon Manu ya da shagon Hayatu ana ta ɗauki ba daɗi. Ga damben nan dai. Ga damben nan shagon Hayatu shi ma ya mai kafa. Shagon Manu ya kawo duka shi ma ya gyara ya sa ya kai mai duka. Ga damben nan dai shagon Hayatu shagon Manu. Ga dai damben nan dai ana ta ɗauki ba daɗi ga damben nan dai. Ga dai damben nan dai. Ga damben nan dai. Shagon Hayatu ya buge shagon Manu. Shagon Hayatu ya kashe shagon Manu. Ya je hokawa ta yi shagon Hayatu ya sa hannu wallahi ya riƙe. Ya ce wallahi na kama. Ga damben nan an riga an dawo turmi na biyu na farko tsakanin shagon Alasan na ɓangaren Jamus mai ɗorowa wando da kuma Alin Jafar na ɓangaren kudu mai a bakin wando. La haula fi sha'atin lahi. Shagon Alasan ne da ke ta zuba ma Alin Jafaru hannu. Shagon Alasan na ɓangaren Jamus mai ɗorowa wando da Alin Jafaru mai bakin wando na ɓangaren kudu ya kai a Alin Jafaru har bayan hili yana amsa. Alƙalin wasa ya ce su dawo tsakiyar hili a ci gaba da wasa. Ga dai damben nan turmi na biyu. Alin Jafaru shagon Alasan ya sake bi ne har yanzu yana amsa ta ya sake yadda shi bayan hili wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo. An riga an dawo turmi na biyu na wannan damben tsakanin shagon Alasan da kuma Alin Jafaru. Ga har yanzu dai ga shagon Alasan ce yana ta amsa Alin Jafaru. Wallahi ya faɗi. Shagon Alasan ya halaka Alin Jafaru. A halin yanzu dai ga dambe nan na gaba an taka tsakanin dogon Autan Kudawa la haula fi sha'atillahi da shagon na jahila. Dogon Autan Kudawa na ɓangaren kudu shi ke da daga kai ne da wani wando pink da purple. Shagon na jahila shi ke da dogon jeans daga ɓangaren Jamus. Ga dai damben nan la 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 ilaha illallah. Dogon Autan Kudawa ya wa shagon na jahila flat. Na rantsi da Allah ya mai flat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga ya can wallahi ana koya mai tata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shagon na jahila ya ji jayin halin hannu yau.